Masu sauraro da kallon mu kai tsaye, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Sansanin Taurari. Shirin da yake zo muku daga nan gidan rediyon Garkuwa FM mita 95.5 a nan birnin Shehu. Yau a cikin shirin na Sansanin Taurari muna tare ne da wani babban bako, ɗan asalin jihar Sokoton da aka raba, aka mayar da Zamfara wani yanki, aka mayar da Sokoto wani yanki, amma asalin jihar ɗaya ce. Ɗa ne a wurin wani fitaccen ɗan wasa kwaikwayo waɗanda su ne da guminsu da wuyarsu wannan masana'antar ta shirya fina-finai a kafatanin arewacin Najeriya ta samu. Shi ɗin ma ƙwararre ne har yanzu akan abin da ya shafi harkar barkwanci. Mai sauraro, ni Nasir Ibrahim Jambuzu nake farin cikin gabatar muku da babban baƙonmu wanda zai gabatar muku da kanshi da kanshi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Ɗan Golobo.
Allah shi kawo.
Bismillah.
Yawa, bismillah.
Eh, sauraro zai ce ya dai ga ɗan Golobo, amma bai ji ɗan Golobo ba.
Wallahi alhamdulillah. To.
In za ka samu damar faɗa musu ga ɗan Golobo ya shigo, ya za su gane?
Eh to, kai tsaye dai jama'a, suna na Laftanar Kanal Muhammad Ahmad Arisi na Tarisi na Abdulmurata Fasiki Bil Ibil Bididu Kwamar Salimu Shehu Jibrin Golo.
Bil bididu, ban gane ba, bilbi.
Bil Ibil Bididu.
To.
Eh, Kwamar Salimu Shehu Jibrin.
Shi aka kaka na nawa shi bilbi dididu ɗin?
A suna ne.
Duk cikin suna guda ne?
A kuma ana ce min shugaban kyawawa na arewacin Najeriya.
A bari kalla, masha Allah.
Lalle.
Ka shaidu uku la haula bakwai ko yanzu.
Allah sarki.
To, muna maka lale marhaba a cikin shirin Sansanin Taurari.
To, ina godiya.
Kahin mu shiga ka'in da na'in. Wannan riga wai ta marigayi ce ko kuma taka ce wagga ka sake ɗinkawa?
To, hakikanin gaskiya wannan riga kamar yadda kaka ganinta ta marigayi ce.
Allahu akbar.
Ina ganin in zan lissafa daidai, rigar ga ta tasamma shekara 42 zuwa da uku. Don Sosan gaske.
Ana taɓawa? Ka san costume an ce lakani na ba a taɓawa.
To lallai
Ai ko daga daiji ka san cewa ta kai waɗannan shekaru. Dan ba sani ba wanga yadin ko ana samu ne yanzu ko ba a samu.
Yana da matuƙar wahala gaskiya. Don na yi ƙoƙarin in samu in yi replacement ya zama in ajiye wagga, amma abun ya ci tura saboda yadin bai samu ba.
Allah. Ai ko dai gwamma ai ta lallaɓa ta.
Wallahi, insha Allah.
A gurguje bari in fara da sanin takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillahi, kamar da yadda na haɗi tun harko, sunana Kwamar Salimu Shehu Golobo. Mamallakin gidan tibin Ɗan Golobo TV. Sannan ɗan gwagwarmaya don ganin talaka ya samu 'yanci da kuma zaman lahiya a ƙasa ta Najeriya. An haihe ni a jihar Zamfara, Talatan Mahara, a wata unguwa da aka ce ma Colony.
To.
Sannan an haihe ni
A cikin garin Talatan Mafara kenan.
Eh, Colony kama wuri ne na zaman Turawa haka. Wata unguwa ce.
Babbar unguwa ce a garin ai ko.
Lalle.
Shi yasa kake da kyau, saboda Turawa sun
Da tura ƙwarai da su mun kai wasa da sauransu. To, an haihe ni a 31st January 1997.
To.
Sannan
1997.
Wadda dai suke da Hausa ɗin.
Haka.
Sannan na yi primary school ɗina a Barmo Model Primary School.
Cikin Mafara.
Cikin Colony dai. Inda Allah da iko ne na yi secondary school ɗina a Agwarage Senior Secondary School da take cikin Talatan Mahara. Inda na samu kammala diploma ta a electrical engineering a Abdu Gusau Polytechnic, Talatan Mafara.
Wato dai karatu gaba ɗaya a nan ya ƙare.
Lalle.
Kuma electrical engineering.
Lalle na karanci.
Ba mu da matsalar wuta yanzu in an ka samu wani
Sosai ko, tun daga surface, underground, half conduit da full conduit duk ba ku da matsalar su.
Menene alaƙarka da marigayi Golobo?
To, alaƙa ta da marigayi Golobo shine mahaifina ne. Ni jininsa ne, shi ya haihe ni.
Ka san wani in an ka ga ana kwaikwayo, musamman naka da kana kwaikwayo ne da ƙwarewa da kuma irin abin da wani sai ya ce kila so ne da sauransu, kai mahaifinka ne.
Eh, mahaifina ne sosan gaske, shi ya haihe ni.
To, ku nawa haifa? Kai an na nawa?
Mun kai mu 13, kuma ni an na tara.
Duk cikinsu ba wanda ka kwaikwayo ne sai kai?
Ito babu gaskiya, saboda tunda ni Allah ya ƙaddari ni taso ina da zeal da interest na yan abun, kuma na fara tun ina ƙarami. Ya fara sani bidiyo tun lokacin da an ka ƙaddamar da shari'ar musulunci jihar Zamfara, lokacin ban wuce shekara 3 kila da watanni ba a duniya.
Ya saka ciki.
Sosai ko na.
Kana tuna wannan lokacin ko sai dai daga baya da ka kalla?
A ni kan tuna, tun da akwai cassette in, sannan akwai banners da sauransu, wanda duk suna na hannuna, wanda taken sunan Matsayin Shari'ar Musulunci. Na hito a matsayin malam zamani a cikin wannan fim ɗin. Fim ne wanda ka wayan ma al'umma da kai game da sauye-sauye da an ka samu da inda an ka hito zuwa inda za a dosa.
Wannan dai ɗurungun ɗuma ce. Kahin mu fita ga sha'anin marigayi, kusan za a iya cewa character ta zama biyu. A tambaye ka, a tambaye abin da shafi shi marigayi ɗin. To har yanzu muna ciki. Ana cewa Golobo. Wasu kuma a Kanawa, har da waɗanda suke harkar fina-finai, sai ka ji suna cewa Boloko. Wai wanne ne suna?
Asalin sunan Golobo ne, wanda kamar yadda ni faɗa ma.
Shi na zan cewa sunan gari ne Golobo ko sunan family ko menene ko sakandamai na wasu kalmomi?
Ba sunan family ba ne, ba sunan gari ba ne. Ya fara wasan kwaikwayo tun yana secondary school.
Shi marigayi.
Shi marigayi, lokacin idan wani information ya zo da aka son a sanar ma al'umma Yawa, a cikin makaranta shine mutumin da aka tara assembly, za a bashi concept na asalin abin da aka son a isan ma al'umma, in ma kila hana
Tunda lokacin Turawa ne. A suranta mai yanayin da aka son abu ya kasance.
To za a zo a tara assembly, shi zai yi wannan abun, zai yi playing a saƙon da aka son a isuwa. To daga nan zaka isko shi ai head boy, shi ai games, shi official ne, sannan kuma shi komi na da sai aka ce mai Kwashe.
Kwashe.
Ka kwashe gaba ɗaya, Kwashe, wanda wannan lokacin sunan Kwashe bishi har yayi wani fim mai suna Kwashi da Kwaram.
Kwashe Kwara.
Daga baya suna ya tashi daga Kwashi Kwaram ya koma Gojirgo.
Haka ne.
To still dai lokacin da an ka yi ƙaddamar da wannan shari'ar musulunci, ya yi dirama gaban gwamna da sarki da manya-manyan baƙin da an ka gayyato. To sai dirama ta kasance akwai ƙabilu daban-daban, kuma ana son ya isar da saƙo wanda ba iya ga Bahaushe ɗai saƙon To sai ya yi ƙoƙari ya isar da saƙon wanda lokacin akwai Turawa, akwai Larabawa, akwai mutane daga ko'ina sassan Najeriya.
zai isa ba ga
To daga nan ne suna ne sai ya tashi daga Gojirgo ya koma Golobo, Golobo. G ta farko.
Go. Bari mu musu kwata-kwata masu kallo, a ce go, lo, bo. Haka ko?
Haka.
To.
G ta farko
Wato kalmomin wata ma'ana suke ba su a Golobo ɗin, kowace ma'ana, kowace kalma cikin Golobo ɗin tana da ma'anar da ta kamata.
ta Sosan gaske.
Kuma ji wace ma'ana kenan?
G ta farko tana nuhin gifted.
Gifted.
Eh, G ta farko
Wannan akan G ta farko, gifted. That is mai ƙwaƙwalwa kenan.
mai ƙwaƙwalwa.
Haka.
B O ta farko tana nuhin original.
Go ta fito.
Kaga go ta fito.
Gifted, Original.
Eh.
Haka.
L kuma tana nuhin local. Tunda a wannan lokaci kaga ba abun bai yada isowa ba. Don haka kuma saƙo ne wanda aka son a yi ƙila a ƙauyance.
Gifted, original, local.
Eh, L ta farko kenan.
Eh, bayan O.
Eh, O mai bima L tana nuhin occupation.
L. Occupation.
Eh.
To.
O kenan.
Haka. Golo ya fito.
Yawwa, B kuma tana nuhin broadcasters.
Broadcasters.
Kwarai.
To.
Sai O ta ƙarshe tana nuhin organizer. Kaji full meaning na Golobo, G O L.
Gifted, original, local, oriented, occupation, broadcasting, Organizer.
Local occupation, broadcaster, organizer. Sosai.
Wato Golobo kenan.
Eh.
A tabbatar da dai ga dukkan alamu na an ka fara jin wannan Golobo yana nufin wannan abin da kun ka ja, ba sunan gari ba ne, ba sunan wuri ba.
Lalle.
Yaushe ka fara tunanin ka kwaikwayi mahaifinka?
To, na fara tunani in kwaikwayi mahaifina kamar yadda nema bayani tun ina ƙarami.
Wanda ni mahaifiyata ta rasu tun ina yaro sosan gaske. Wanda tana haihuwa ta ba jimawa Allah ya yi mata rasuwa. Don ni ko ga hoto ban taɓa ganin ta ba.
Sam.
Gaba ɗaya ni ko ga hoto wani bai taɓa gwada min hoto ya ce ga hoto da mun kai tare da mahaihiyarka ga, ni ban taɓa gani ba.
Allahu akbar.
To kasancewa ni a ƙarami wannan lokaci ba ni da mahaihiya yasa yaka jin tausayina, ya ja ni ga jiki ne fiye da kowa. Za ka ga in hita zai yi tare za mu, har ta kai ko wani gari zaya tare muka zuwa da shi.
So mutane sun san ka tare da shi sosai.
Sosan gaske, majoritin mutanen da na san mahaihina da sadda nike zuwa yanzu sun san ni tare da shi. To wannan ya bani damar shiga jiki ne fiye da kowa, ni san abubuwa kuma ni ji ina da ra'ayi na yin abu.
To maraici ya jawo ma kusanta ɗin.
Lalle ko.
Allah sarki.
Insha
So kenan tun kafin shi ya zama cewa ya yi ban kwana da duniya, ka fara yin wasanni na barkwanci.
A tare da shi.
Lokacin kana yi ne ka kwaikwaye shi ko kuma kai kanka wata character gare ka taka ta daban?
Eh to, lokacin ai kaga duk abin da zan yi shi ka ɗaura ni bisa bagire.
Shi ka baka role da
Don haka role ɗin da ya yi ra'ayi da in hau, wanda script ya taho shi zan hawa. Lokacin bani da wani choice. Amma bayan Allah ya yi mishi rasuwa sai ni ga bari in ɗora bakin inda ya tsaya, sai in ci gaba har mu ga abin da Allah zai yi.
Ka san wani zai ce ko kuma wanda duk ya san marigayi zai mamaki ya zama cewa a samu wanda zai iya yin abin da ya kai ko da rabi ne. Kai mun ka baka maki misali a matsayin kanka, ka san mutum bai maka ne karya ai ko?
Gaskiya.
A zuwa wani miƙidari kaka ganin cewa kana iya kwatanta abin da ya kai?
To magana ta gaskiya, ina samun ƙwarin gwiwa daga al'umma kala daban-daban. Ina ganin an daɗe ba a yi wata rana da ta waye wani bai taɓa faɗa min cewa ka dage ka zama mutum irin mahaihinka. Mahaihinka mutum ne wanda ba ya son kwaramniya, mai taka tsantsan ga dukkanin wasu al'amura.
Kuma wanda zai tsaya shi aiki ne da gaske.
Yawwa, sannan kuma duk fim ɗin da ya kasance Golobo ya yi shi, zaka ga tare da ɗiyanka da jikokinka da kowa Zaka kalla, saboda kana da tabbacin abin da duk zaka gani cikin fim ɗin nan ba abun gudu ba ne.
Zaka kalla.
To ina iyaka ƙoƙari na da taka tsantsan ganin naki, yawwa, ganin na kiyaye.
Yafa wannan
To ina tunanin kamar yanzu na kai wani mataki wanda al'umma su ka iya yanke wannan hukunci.
Wato kai ka kauce min na halbu ka kauce.
Lalle.
To, bari in yi ma dabaran mu ta 'yan jarida. Ai in an ka ce Golobo, abinda yes mutane da dama musamman waɗanda suke wajen Sokoto za su fara kawa shine wani shahararren ɗan wasan barkwanci. Amma mu da muke nan mun san fasaha da baiwa ta wuce nan.
Ta wuce nan.
Mu aje fim, mu dawo. Ai Golobo wani mutum ne wanda yanzu yanzu ka rutsa shi, yanzu yanzu zai ma waƙa. Wannan ma kana iya kwaikwayo?
Sosan gaske.
Kana da waƙoƙin marigayi Golobo?
Eh to, ai kusan kamar yadda ni ma bayani duk abubuwan da ya yi.
Kana da?
Ina da.
To in kana da, zan yi ma wata waƙa ka isan min. Golobo irinka.
Golobo iri na mutan mahara, kuna ji, golobo irinka, mijin garwa da kanwa, golobo irinka, zuwa da abin da ya tafi sama.
Wai ya ce Golobo na Legas a bi shi a shawo lemu.
Kwarai.
Wato ita ma wannan kasanta.
A na san.
Akwai wata shahararren bakan da mai waƙa ce cikin waƙoƙi, kila gare ni, ban sani ba ga wasu, ni dai ina son ta, wanda ya kama da ni gida. Ka san wannan waƙar?
Eh, waƙar Mai da Ni Gida na santa sosai, wanda ina da labarinta.
Ba mu shi a gurguje a taƙaice.
Yawwa, asalin wannan waƙa ta Mai da Ni Gida, wani producer ya kira su aiki Lagos. Sun ka kwasa da nan, wannan lokaci babu waya. Wasiƙa ya turo akan cewa yana da buƙatar A tura mai Golobo zuwa Lagos.
Ta mail.
Akwai wani kamfani da za su yi matalla lokacin da ya yi tallar Giginya Hotel. An ka tada Golobo takanas ta Kano ya tafi Lagos. Adires ɗin da an ka bashi bai gane shi ba, ya mance suna ne.
Ga ba waya.
Ba waya.
Ba Facebook, TikTok, ba
ba Facebook, babu komi wannan lokaci. Da ya wahala, ya wahala, ya wahala, ya wahala, yana aiki da gidajen TV wannan lokaci, sai ya yi ƙoƙari ya kai kai ne wani gidan TV wanda adda Hausawa. Sai ya ce shi yana son a ba shi dama. An ka ba shi dama ya shiga. Sai ya ce mai da ni gida jalla rabbana, inda nike nuna na isa.
A rera mana ita dai za ka yi, sai mu san cewa abin na yi.
Mai da ni gida jalla rabbana, inda nike nuna na isa. Na yawon buɗe ijiya, na ga mutane daban-daban, na ga Ibo, na ga Yoruba, Turawa na gane su duka, na ga Pakistan da Indiya. Ba iko a gare ni ba, ba ƙarhi a gare ni ba, ba kuɗi a gare ni ba, to wahala nan ta Jidda Zango ba ta kulawa da ɗan gari.
Ruwanta.
Ga baƙo nan cikin gari, masu gida je kururuhi, wallahi baƙo cikin gari ga hadari tausayi garai.
Aiko dai wanga waƙa gaskiya ya kamata ya zama cewa wai rubutawa yake ko kuma nan take yanke na.
Ai ba shi ba, ko ni gwargwadon zaman da ni da shi ina iya creating waƙa ba sai na rubuta.
Ai ko ba za mu ƙare shirin gaba sai ka muna gani ga ka na waƙa.
Lalle.
Mu aji wannan. Mu dawo ga shi abin da ya shahi barkwancin da kai ka kai. Mu ɗan taɓa ka. Sai ka yi haƙuri.
A
Duk wanda zai hira da kai dole ɓangaren mahaifinka ta hi tsawo, saboda ni dai har yau ban ga wata hira da an ka taɓa yi da shi ba.
Gaskiya ne.
So labarai ne za su fito kila ta wurin ku ne da yawa.
Wannan
So amma kai ma yanzu ga kanan kana tasowa sosai a cikin sha'anin da ya shahi barkwanci. Sapos. Mu dawo kan kai kanka. Kana cikin waɗanda yanzu ka tasowa a harkar barkwanci.
Wannan gaskiya.
Wani abu da kila za a iya cewa mahaifinka ya yi shine kusan sai ƙarshe ƙarshen rayuwa ta za a iya cewa ya koma ka'in da na'in a Kannywood, inda kusa yanzu kakar kasuwancin harkar fina-finai ta fici. Kai kuma na ga kusan yanzu ayyuka masu nema wuf a can ɗin da sauransu. Ya kai da kuma irin yadda ka sauya kanka da zamani wajen ganin cewa ka ba da fiye da abin da shi ya basuwa?
Ito alhamdulillahi, kamar dai yadda jama'a suka sani, shi Golobo, yan an ce Golobo wata daga ce wadda za ka isko shi ka jan ragama abitai, saboda abin da ka faruwa shine lokacin da yana raye kowa ad darakta, kowa aka ce ma darakta. In ka kira Golobo ka ce to ya yi ma fim, za ka azo script ga mota ko kuma ka turo da script a ta ayo print out, ko page nawa ne zai raba muna mu ɗiya ne. Kowa ya tahi ya karanta page na abin da ya gani cikin script. Za mu to da sahe mu taru sai a zazzauna, ka karanta naka, na karanta, mi ka gani? Kaza ni gani. Inda mun ka yadda da shi mu ce mai to mun yadda wuri kaza ba matsala, amma in mun ka ga wani abu da ya zai tahiya ya dawo, mu matsayin mu na ɗiya ne, a to ana ce mana ai babanku ya Straight forward, ƙwarai.
Kima ta kenan ko kima ko kan iyalai.
Straight forward za mu haɗa mai, to baba, mu ba mu yadda da sin kaza ba, mun diba mun ga kaza da kaza. To su kuma ba abin gaba, ka san majority mutane suna diba in ni yi fim mi zan samu. Shi kuma ya ɗauki kai ne a matsayin wani mutum Da Allah ya ɗora ma nauyi na isar da wani saƙo zuwa ga al'umma na alheri. To ya kasance babana ba kowane fim ya kai ba gaskiya.
Wato wannan kamar abin da mutane da dama ba su sani ba game da shi.
Kwarai ba.
Cewa ba komi lauje ya yayo ba, Haki ne.
a'a. Ba kowane fim.
Suna tantancewa, kuma ku da kuke da a matsayin iyali ne. Suna ƙoƙari ya kare kima da martabar ku a wasannin shi.
Sosai ko. Sosai ko. Wanga shi a dalilin da ya sa ka gani kaina an sha kawo min script, amma in diba in ce to ni dai yanzu ba ni da ɗiyan da zan ba su diba su gani, amma dai in ni ga abu ya yi kwatankwaci da abin da mun ka taɓa hana shi, to zan faɗa musu cewa ban gamsu da wuri kaza ba. In yana canzuwa a canza, in ba zai canzo ba kuma in yi hankuri, don mutunci na yi min duk abin da zan samu.
Wai ina su Kanwa Golobo, ina wa'annan dai tsohon abokan aikin nashi, duk suna ina?
To na san ita dai Garwa tana raye.
Garwa, akwai Kanwa kuma ko?
Akwai Kanwa, akwai Ciɗiya.
Akwai Ciɗiya.
Akwai Kiyashe, akwai da sauransu.
Akwai Alhaji Burguje.
Akwai Alhaji Burguje. To Alhaji Burguje Allah ya mai rasuwa, amma dai shi Kiyashe da Garwa da Ciɗiya suna nan raye.
Ya zumuntar ku tsakanin su da?
Ina iyaka ƙoƙari na don ganin na ƙarfafa zumunci
na wannan asali ɗin mai kyau tsakanin su da mahaifinka.
Ƙwaran da gaske.
Yaya su can Kano sun ka karɓe ka lokacin da ka zo a matsayin na'ibi ko halifan mahaifinka?
Sun karɓe ni sosan gaske, kuma gwargwado sun bani shawarwari waɗanda ina kan amfani da su yanzu haka.
Waye fi misali a iya cewa yin mu'amala da kai ta cewa ga wani namu fa da mun ka rasa mahaifin shi yanzu ya zo a cikin Kannywood gabaki ɗaya?
To mutum biyu ne gaskiya, Tijjani Asase da Baban Chinedu. Takanas ta Kano sukan kira ni domin bani shawara.
A dukkaninsu mutane ne masu ɗabi'u masu kyau, musamman Baban Chinedu.
Sosai.
Yana kimanta abubuwan da sun ka shafi al'ada ko banza, sannan suna da wannan mutuncin.
Lalle Baban Chinedu in za mu haɗu da shi so 10 ga rana, sai ya bani shawara so 10 yadda za ni in taka mataki irin wanda mahaifina ya taka da sauransu. Kuma ina amfani da shawarar da ya bani, kuma ina ganin mahita sosai gwargwado, alhamdulillah.
Zuwa yanzu kai fim nawa?
Suna da yawa, amma dai jingle na comedy ya yi yawa gaskiya. Saboda kamar yadda ni ma bayani, ba fim ɗin ni shiga takanas ta Kano ba.
A hadafinka ba.
Saboda so da yawa zaka ga fim ni ya saba ma abin da an ra'ayina. Don ni duk duniya babu abin da ni tsana irin mutum ya kalle ya ce min albasa ba ta biyo halin ruwa ba.
A aibanta mahaifinka da abin da kaka aikatawa.
Yawwa, to da yawan abubuwa gaskiya ni ba su daidai da ra'ayina, la'akari da taka tsantsan da ni kai don ganin shi ya yi ƙoƙari ya kare mutunci na shekara da shekaru.
Comedy wani iri ka fi?
Nahiyin na ban dariya gaskiya.
Wato marigayi bai dariya, bai wani motsi, da magana ɗaya zai sa ka dariyar da sai cikin ka ya yi ciwo.
Sosai.
Akwai wani zai sa ni ma in tambayi ka alaƙa ka da shi ma ɗan marigayi Rabilu Musa Ibro, wanda ake ganin ya kwaikwayo shi. Sai ni tuna da wani scene da sun ka taɓa yi suna karta, abin ta kule, ya ce mai sun suna
Sosai na mutuwa sosai ko.
So kana da irin waɗannan abubuwan ka ƙiriri ce, saboda kamar in kana wani abu da yake da shi shine ya zama serious ga abin da ba serious ba.
Sosai, ni kaina gwargwado ina iyaka ƙoƙari na don ganin na isar da saƙo. Ai so da yawa yanzu in zaka gani cikin personal kaya na, ba kasafai aka gane ni ba. Amma daga na buɗe baki ni yi magana kuma sai ka ji an ce la wallahi ɗan Golobo na.
Akwai wasar da ya sau kaza guda an kaji mai kai cikin kaza.
Daga da ƙawawu cikin kaza.
Amma dai wannan ba a haife ka ba lokacin wannan wasan.
Ba a haihe ni ba gaskiya.
Ya kaka ji kai kanka in kana kallon mahaifinka, yana burge ka kuwa?
Ina samun zeal.
Ka taɓa tsayawa ka kalli wani fim ko drama ta kai dariya sai da cikin kai ya ciwo?
Gaskiya sosai.
Wace drama ce cikin drama?
419, fim ɗin 419.
Me ya baka dariya ciki?
To abin da ya bani dariya ciki shi a asali Ga fim ɗin almajiri ne, amma ya taho da ɗan mai gida da matan mai gida da ƙannen mai gida da kowa da kowa da a gida, umarni ne aka bi.
Ya gidan dance kowa.
Ya gidan dance kowa. Alhaji Ƙurguje mai kuɗi na, in zai ba da kwangila shi aka ba.
Gashi kwance kamar zai mutu, ya kashe shi shi.
Ya kashe shi shi. Duk da abinci mata Alhaji Ƙurguje ta kawo, sai ya ɗanɗana, in ya yi mai Alhaji ya ci, in bai yi mai ba Alhaji bai, musamman wani wuri.
Ciki na yaka cewa don kun ga Alhaji zai mutuwa.
Yawwa, to Alhaji na cikin wannan gaban mutuwan ya ka bashi shawara, wai Alhaji ba ka yi towa takara ka shiga shugaban kasa a baka riƙon ƙwarya? Sai ka ce mai, to golo ni dai kaga halin da nake ciki, kai ni da ka ka an shi riƙon ƙwarya. Ya ce a ni ina an saɓal ga cewa za ta. To da yawa akwai ire-iren waɗannan suna sosan gaske.
Yana baka dariya kai Haka. Muƙaddara wannan ababin mu ma mu ɗaya barkwanci ko kan mu zama serious serious kawai.
Sosai.
A ɓangaren barkwanci, aje ma naira miliyan 50 a ce ka bar wasan barkwanci ta kwaikwayon mahaifinka ko kuma comedy. Miliyan 50 fa suna da yawa, ɗan golo.
Gaskiyar magana shi
Su wuce, amma ƙara 70 saboda ina son ka da alheri.
Gaskiya, Oga Buzu, ba zan bar wasan kwaikwayo, wato comedy, in ɗauki kuɗi naira miliyan 70 ba.
Ba wannan magana.
A babu ta. Ai ko cika su 100 kai, babu wannan magana.
Na cika su ɗaya, in ɗarin ka so a kai su, na cika su ba.
Babu wannan magana saboda wasu dalilai da ni dogara da su.
Mu ji dalilan.
Dalili na farko, shi a wasan kwaikwayo ita a gado na, kuma ita an ra'ayina. Dalili na biyu kuma shi a ina kallon kaina a matsayin wani mutum da yake da gurin al'umma su yi alfahari da shi ko bayan bare ne, kamar yadda aka yi da mahaifina. Ban taɓa mancewa ranar da ni cika followers 100,000.
A YouTube ko a TikTok haka.
A TikTok. Ranar da ni cika followers 100,000, ranar ni tahi ni samu kwamishina na 'yan sanda na jihar Sokoto da kuma ta hanyar PPRO nasu, Public Relation Officer.
mai Hulɗa da jama'a, jami'i mai hulɗa da jama'a.
Eh, ni ce mishi to suna na wane wane. Da shiga ta ya ce mai ai ya sani yana following ɗina. Ni ce mishi to akwai wani abubuwa, wasu shawarwari da gudunmuwar da nika ganin ina iya ba rayuwar matasa, la'akari da yanayi da halin da ake ciki. Sai ce min to sun yi marhaban lale da haka. Sai ce min mi nike da buƙata? Ni ce mai ina da buƙatar hukumar 'yan sanda ta bani dama na sanar da ni abubuwan da ban sani ba don in ɗauke su in isar da su ga al'umma a matsayin saƙo. Sai ce min to suna murna. Take yadda ya yi introducing ɗina ga kwamishina. Kwamishina yana da appointment da yawa, amma jin na zo da kuma inda ni hito ya sa kwamishina ya yi cancelling na wasu appointment, ya ce a taho da ni. An ka taho da ni, mun ka zauna da shi, ni mishi bayani, ya yi appreciating sosai, ya yi welcoming ɗina sosai, kuma ya yi min alƙawalin cewa insha Allah duk abin da ya taso zai sa a nemo ni. Kuma still ina zaune, shi PPRO ya sake kira na, ya ce min kwamishina na nema na lokacin da za a recruiting na police waɗanda a wurin training yanzu haka. Ya ce min akwai wani abu da ya kamata al'umma su sani: duk matsalolin da aka fuskanta yanzu suna da alaƙa da rashin 'yan sanda na gari. To ya kamata al'umma su san ɗaukar 'yan sanda, damar zamowar mutum ɗan sanda ga hannunsu yake. Don mutum ba zai zama ɗan sanda ba sai da sahalewan mai unguwarsu ko wani babba. To ya kamata in ka san mutum yana da record mara kyau, Bai kamata ka ba shi damar zama Ƙwarai, na zama ɗan sanda ba.
mara kyau, kakka ba shi wannan dama. kakka sa hannunka.
Gwargwado ni ɗauki wannan saƙon da kuma abubuwan da aka son, ƙa'idodin da aka son mutum ya cike kafin ya taho training, da abubuwan da ake da buƙatan mutum ya taho da su. Na ɗauki wannan saƙon ni kai shi zuwa ga al'umma, kuma gwargwado abun ya yi ma'ana sosai.
Wannan haka shike. Wato an fara community service kenan, an fara ba al'umma gudunmuwa.
Sosai ko. Take ni ta ga hukumar NDLEA, wato drugs, la'akari da duk wani Laihi da zaka ganin matashi yayi yanzu, shaye-shaye shi a Ummul aba'is.
Yana da alaƙa da shaye-shaye.
Ni kuma ina ganin akwai hanyoyi waɗanda ya kamata a bi don daƙale sabga ta shaye-shaye ga matasa. In ma ka fara, in ma ka yi nisa ciki, in ma baka fara ba, za ka fara. Ba sai da tsangwamawa ko wani abu ba. Akwai hanyoyi da aka bi na entertaining da kaka iya jawo hankalin
Ai dama sauyin mutum wata ran sai da ɗan barkwanci, nishaɗi da sauran.
Yawwa, to ni ina ganin kamar ina da hanyoyin da nika iya taimakawa.
Kana da kam.
Sannan akwai wani abu da ni nika ɗauka kamar ba mahita ba. Sai ka ga ɗan laihin da bai taka kara ya karya ba, an ɗauki mutum an kai shi gidan yari ko wani abu makamancin haka nan. Still kuma ni tahi daga CG na prison.
Na gidan gyaran hali.
Shi ma mun kai magana da shi, takanas ta Kano ya sami rana an ka bani dama ni tahi nin nishaɗantar da 'yan gidan yari, mun kai abubuwa dai na jan hankali da kuma tabbatar musu da cewa ba an kawo su nan don a tsangwama musu ba.
An kawo su ne saboda gyara halinsu.
Saboda gyaran halinsu. Sannan kuma su ma still shi ma ya bani assignment akan cewa abinda zan yi wurin shi ya wayan musu da kansu. Waɗannan ayyuka na wahala da bugu da tsangwama da aka wa 'yan gidan yari, ya tashi daga gidan yari, yanzu ya koma gidan gyaran hali.
Wato ina fahimce ka da waɗannan ga dukkan alamu kana bugun gaba da su ga rayuwarka, waɗannan ayyukan da ka yi.
To wannan dalilin ma na yasa ai zan bar waccan miliyan 70 ɗin.
Ɗarin na ce na
Yawa, to sannan kuma ko ba komi, ita sana'ar wasan barkwanci tana da alhorma. Gwargwado mutum in ya mutu zaka ga ko yaushe ko gami ne fosin yanzu zaka ji ana "Allah ya ji kan mahaihinka, Allah shi gafarta mahaihinka" da sauransu.
Yawwa, kaga akalla wannan akwai daɗi.
Yawwa, na kuma tabbatar da ni ma in nissa nunin mutu mutane za su ci gaba.
Kuma ai Hausawa sun ce gadon gida alala ga rago.
Na yadda da
Kaga dai alal akalla an raya gida yanzu.
Sosai ko.
Kuma ga lokaci yana so ya muna hasada baƙa ƙirin kuma ba ko fara-fara ba. Ina da wasu tambayoyin barkwanci da nika son in ma kafin rufe wannan shirin. Amma kafin in shiga cikin su, ina kaka hango kanka nan da shekara 30?
To ina hango kaina a matsayin wani mutum wanda kamar yadda ni ma bayani tun farko wurin gabatar da sunana, duk ce ma ni ɗan gwagwarmaya ne don ganin talaka ya samu zaman lahiya da kuma 'yanci a ƙasa ta Najeriya. To ina fata ɗorewa akan haka, kuma ina roƙon Allah ya shiga cikin lamarina.
Fakat akwai aure ko babu?
Ba ni da aure gaskiya, hasali ma ko soyayya bai.
Na dole za a yi ma kenan?
A'a, ba maganan na dole ba.
A hanya.
Eh.
Hadda waccan ta In can dai.
Ai babu ta. Babu ta.
Ko?
A babu.
To nawa?
Duk ko ina ma babu.
To auren dai kenan ba zo sai an ƙara gwagwarmaya.
Eh, to zan yi aure gaskiya.
In an kammala gwagwarmaya ko kuma cikin gwagwarmaya.
In an ka to ban cewa in an kammala.
To ke yan gwagwarmaya ke zuwa ki ƙara dagewa sai gwagwarmayar ta kawo miki ɗan golobo cikin sauƙi. Wace ƙasa ka taɓa zuwa da wace ƙasa?
To gwargwado alhamdulillah na ta ƙasashe da yawa. Kama daga Algeria, Abidjan wato Cote d'Ivoire kenan.
Cote d'Ivoire.
Ƙasanmu nan gida Nijar, Malabin, Togo da Cotonou.
Duk wasan barkwanci ka je yi?
Sosai, duk su.
Kuma ya kaka gani in ka zo masoyan mahaifinka da naka ɗin, kana ganin cewa an raya wannan?
Sosan gaske.
Ai ana ta wani maganganu, yau kam za mu so mu ji tabbacinta cewa marigayi ɗan uwa ne ga babban malamin addinin musuluncin nan a Sheikh Abubakar Jibrin. Ya abin yake, da gaske?
Sosan gaske, mahaihina ƙani yake ga Malam Abubakar Jibrin.
An ce wai sun taɓa samun matsala kan harkar barkwanci, da gaske ne?
To abu ne kama na fahimta wanda duk wanda a gidan su babanmu ko shi sunan Golobo shi ya taushe malam, amma duk gidansu kowa malam na.
Wato shi ma suna ne kahin Golobo Malam Shehu Jibril.
sunan Kwarai, Malam Abubakar Jibrin, Malam Ma'azu Jibrin, Malam Muhammad Jibrin.
Wato dai gidan malanta ne ma tun asali, turan gini turan Zumuntarku kuma tana nan, babu wani abu?
Gidanmu kowa malam. A ba ta da matsala gaskiya gwargwado.
Ka taɓa shiga jirgi?
Na taɓa shiga jirgi.
Ya shiga farko jirgi ta kasance maka?
To, magana ta gaskiya, shiga farko jirgi ni dai na hau lokacin da zan shiga jirgi, shi a karo na farko da na fara ganin jirgi ido da ido.
Gangaram ga ka gashi.
Gangaram. To, ban yi wata Hausa ba, amma dai lokacin da ni shiga jirgin ni zauna ana ƙoƙarin a tada jirgi kuma sai na ga kai, to mu dai mun shiga.
Ko ko a ishe.
Yawwa, ina sauka ni kira yayana ni ce mai, to na yi kuskure in roƙe ka gafara, amma dai ka sani da yau har ko yaushe in zan shiga jirgi zan kire ka in roƙe ka.
Misa ka ga mutuwa kiri da
A asali asali.
Bari in takaita wannan labarin yanzu misali, duk da ka ce babu budurwa a Kannywood industry, cikin tarin zube 'yan matan nan na Kannywood da suke industry, a tilasta ka ka zaɓi ɗaya, wacce za ka ɗauka ka aura? Wacce a ta aure cikin Kannywood industry?
Akwai wata tambaya ban da wagga?
Akwai ta.
To sai mu tai gare ta da baya mu dawo ga wagga.
Ok, zaɓi guda cikin matan industry ka aura.
Shi ne ai ce akwai yadda za a yi mu tsallake wagga tambaya.
Ni ma shi ne A amsa ta sai mu tsallake ta.
Wai in aura ko mai mutunci?
Mutunci a yanzu rashin mutunci kuka yanzu, ai kuna mutunci ko dama auren dai a aura.
To a kashe kyamara sai in haɗa ma.
An kashe kyamara, mun kashe ki, daga ni sai kai na yanzu.
Ba mai ji.
Eh, babu, sai wanda Allah ya so ya ji, ka san kuma Allah ya ga dama komai yana yi.
Tana nan kunna.
Na ce ma an kashe, ke ki kashe kanki, an kashe.
To kuma kakka bari kowa ya ji, asiri.
Aro tsakanina da kai na sai microphone ɗin da aga jikinmu.
To ina iya cewa Rahama Sadau, don abin da an gare ta na kuɗi kuma babu da yawan da ya ji ko.
Babu, babu.
Kuma ka san ko ga addini ba haramun na ba.
Superstar ke sa.
Na biɗo abin da an maslaha.
The most beautiful handsome.
Yawwa, the most best beautiful of Yawwa.
Yawwa. To Allah ya sa alheri.
Amin.
Daga ƙarshe, ka muna alƙawari ɗazu cewa kai kanka kana iya ƙirƙirar waƙa.
Sosai.
Kafin shi, za mu rufe wannan shirin da wannan waƙar da za ka ƙirƙira ko menene ka ga dama. Amma yanzu ina son alal aƙalla ka tuna ma mai kallon mu da sauraron mu da marigayi a diramance.
A diramance.
Yes. Ko in ma rolling camera, action, sai ka shiga character din sosai.
To ina ganin cikin wani fim da aka ce ma Amana.
Haka.
Inda bai yi karatu ba, amma dai ƙauyen su ganin ya fi kowa wayewa, sai mai gari ya ɗauko alƙalanci ya bashi. To shi kuma yana da wani abokin adawa wanda aka ce ma Shamu Shalli.
Shalli.
Don zuga shi yayi ya saki mata ta yi, Shamu Shalli ya aure ta. Sai ya to ya yi dokin kara. Yana yin dokin kara ya biyo hanya, sai wata da ta san shi sai ta tare shi, sai ta ce, "A golobo lahiya?" Ce mata, "Ke wala hauka cewa ni?" Ta ce, "A in ka haukace kan ai da ba kai ka faɗi ba, faɗa min dai gaskiya." Ya ce, "Mahaukaci nake tuburan, ba ki ga alama ba?" Ta ce, "Ban ga alama ba, don ba kai kama da mahaukata ba." Ya ce, "To tsaya ki jiya, babban abin da ya sa ki ga na ɗauko dokin kara na sa na ɗauko hula na zama kamar mahaukaci, cewa an kai wai an zaɓe ni alƙali, na ko tabbatar da in ni zama alƙali garin ga Shamu Shalla ko sallah ya kabai wallahi sai na ɗaure, don ke san wanda a tsakanina da shi." Da kuma inda ya tura takarda gidan sarki a zaɓai kansila, sai ga an ka turo mai takarda an zaɓai ladan. Ya ce, "Wallahi lauje wanga abu duk laihinka na. Kai ni tura da takarda."
Ga lauje, put that character into reality.
"Wallahi lauje wanga abu duk laihinka na. Kai ni tura da takarda gidan sarki wani ce a zaɓe ni kansila. Kansila ni ce ku zaɓe ni, wai sai ni aka zaɓa ladan, ni mai makoshin ƙarfe ko? To kada wanda ya sallah in sai na kirawo ta. Ni kansila ni ka so ba ladan ba."
Allah ta'ala ya ji kan marigayi.
Amin.
Yanzu kan ga fili ga mai doki. Waka.
A ƙirƙirar mana ita ko wannan ni roƙona ne na ƙarshe cewa akwai kalar dariyar da marigayi ka yi cikin fim, sai ka rufe mana da ita.
To, in zan yi waƙa yanzu, zan yi ta ne ga ubanmu kuma uban musulmin Afirka gaba ɗaya.
Na yarda.
Wato mai martaba Sarkin Musulmi.
Haka.
Mai martaba sarki na musulmi Sa'adu mai ɗamarar daga. Daular ka wajen tarihin Afirka ba ta tsayi baya. Kuna cikin sarkin farko, ba wai waɗanga na ƙarshe ba. Mallam, kana sai da ƙwai? Akwai ƙwai? To, ɗauko, hwashe, hwashe, karkaɗe, karkaɗe, sa cokali, karkaɗe, sa yaji. Yawwa, nawa shike, mallam? ₦10. To, samo kohi, ka jera, ka tattafa, ka tattafa, ka tattafa gida 10, ka kasa, ka zuba min na naira. Mallam, ni kaka kallo halar, ai za ni sha, in sha sha'ani na.